La taqraba hadhihi shajara, wai kar ku kusanta ga wannan itaciya. Wannan nasiha bai musu amfani ba, shi Allah sauko da su duniya. Allah na gaya mani da kai wannan ne ko kuwa Alkur'ani nasihansa da na manzan Allah ya mamu ma amfani ko a'a bai muna amfani. Wannan a gare mu ne ya saura azabi, domin Allah da kansa ya ce wa hadainahu najdain, washi ya shirye da mutum kan tafalci guda biyu, ga tafalci na gaskiya ga na karya, wanda kai ka zabi duka ka zabi, kiyama kana da rabonka kansa, sawa'an rabo ne na jahannama Allah ka kiyaye mu da shi, ko rabo ne na aljanna Allah ka sa mu dace. Wannan aya da za mu tashi kai yau mai yuhma, ba mu iya mu yi magana kansa shi dai mun koma baya, domin yana da alaka da aya da ke samansa, inda Allah madaukacin sarki ke kiran kowane mu'mini yana ce ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran min al-ahbar. Kaga nan Allah ya kira mu'minai cikin musulmai, yana son ya ba mu wani sako, domin ya san wannan saƙon in ba da shi Allah zai ba mu ba, ya zo zan muna na waya. Me yasa yau za mu gan kamar addinai guda biyun ga Yahudawa da Nasara, yawancinsu sun doki dabo-dabo da boka suna yaudaran al'umma da shi. Kamar yadda idan mutum ya haka tarko ko ya sa tarko, yana dibiya wani abin da zai yaudari da shi, in bera ne ko menene ke so ya kama. In Nasara da Yahudawa, wa khasatan Nasara, suna da abin yaudaran mutane da dama wanda suke yi suke kiran mutane. Kowane mutum musulmi da ka zauna bayan talabishin, wanda ya zama na talabishin ne na Nasara, za ka gan yaudaransu ya kai ma matan musulmai da mayafi da musuluncinsu suna zuwa wurin nan neman biyan buƙata. Shi mu ce la haula wala quwwata illa billah. Muna gan maza musulmai da suke bin su da shi, da irin dabo-dabo da suke yi, alhalin kuwa Allah ya nuna muna kan tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna la'anatullahi alaihi. Fir'auna ya yi nashi, Allah ya gaya muna karara cewa wannan dabo-dabo ne, bi mana idanuwan mutane ne suke ƙoƙari su juye, amma abin hakikani ba haka take ba. Allah ya gaya maka, Allah ya gaya mini, kuma ya saura a rubuce a cikin Alkur'ani muna karantawa. To ta kakani za ka zauna halwan katon banza ya je yaudare ka? Bi mana wannan hujja da za ka fa kanka ne ba ka yi aiki da Alkur'ani ba, ko kana da Alkur'ani a gida ba ka yi karatunsa ba, ko ka yi karatunsa kuma ba ka yi tunaninsa ba. Wannan shi ya sa muke bata wannan lokaci saboda mu yi karatunsa, mu yi tunaninsa. In wani tashi ne ya je wani abu koma bayan abin da ya ji, shi mu ce Allah mu dai mun isar, domin in ji Allah ce wa ma alar rasulu illa balag. Wai manzo Allah bai tilasta shi da wani abu ya daga bindiga yana bin mutane yana halbe halbe ba, nashi ne kawai ya isar. Wannan isarwa ne muke yi, wannan zuwa ne kuka zo, ga da dama na tafiya ba zo ba, ba wanda zai kama su. Allah muke roka Allah sa muna cikin wanda za mu samu nasara. Da Allah ya kira mu'minai shi ce inna kathiran min al-ahbar, wai kagan malumman Yahudawa yawancinsu, kaga nan Allah ce kathir, bi mana sun fi 50% yawancinsu. Allah ce wa ruhban, da shagabannin Nasara wanda muke gansu yau suna dawa cewa su annabawa ne. Abinda suke yin ga duka da bai kamata ya zama na sabon abu ne wurin musulmi ba, domin wanga labari Allah ya tun ba mu fiya ga shekaru 1443 da baya. Allah ya gaya maka, ashe ba bai kamata ba nasare ya iya sintin musulmi a sauƙi ba. Amma rashin kusantanmu da Kur'ani ya bar yawancinmu ana kama mu ne a gidajensu, a cikin kana'isinsu. Mutum ya je wai za ba shi holy water ko za ba shi sticker. Isan kana yawo a kasuwa, she ka gan shago na musulma an doki stikan pasta an manna, wa ana neman sari da kasuwa. Wannan duka bauta ne na gumakai, wanda bai bari ba in ya mutu da wannan za ta yi da shi kiyama, za ta da shi ne cikin sakakkanin masu bautan gumakai. Wanda kuma je na an so ruwansu cewa yana neman waraka da shi ko wani ci gaba, ya bar waraka na Alkur'ani, domin Allah ya ce mana Alkur'ani fi shifa, wa waraka zalla ke cikin Alkur'ani. Ka bar wan Je ka anso wani ruwa wurin wani katon banza. In ji Allah ya ce, waɗannan mutane guda biyu, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Allah na rantsuwa nan yana akkadawa, wai da zatinsa za su ci kuɗin mutane ne bil batil, da karya kawai. Mu da kanmu muna gani, suna dawa cewa suna iya warkar da masu ciwo. Jama'a, ba mu da gidan waraka nan da dama? Muna da hospital daban-daban daban da akwai masu ciwo ciki. Kuramai kuma da makafai muna da makarantar su nan daga nan akan tudu. Saboda Allah, da gaskiya ne, ai da su je wurin su warkar da su, komi ya kare. Suna samun 'yan wayensu ne su dace da kansu. Ce bar mu je mu yaudari sauran mutane da ba su san mu ba. Ce kai ka je ka yi dawa kamar kai makafo ne, amma ina riƙa da tarihinka a hannuna. She wannan malamin ya tun ci gaba ya zo yana saye. She wanda shi da shi suka dace ya zo yana cikin jama'a. She ka ga malamin ya tashi yana yi nashi ne, yana aikatawa kaman. Za ka samu malam yana da'awa kaman wani mu'jiza ne Allah ya basa. She kaga ya kira Muhammadu, Muhammadu wani a cikin taruwa. She kaga mai shi ya tashi ya saya, she mutane su fara tabe. Kagan farko ya yaudare ku. She ya tambaye mai shi kamar na san ka. Wannan ma tambaya ma na nunawa cewa makaryaci yake. Ya tambaya, ka san ni? She mai shi ce ban san ka ba. Cikin yaudaransu ciki she ka ji ya ce, ai kai mamanka ta rasu a cikin wani gobara haka. Ce haka nan da ka tashi ai cikin yawo yawacenka ka bullo wani gari wuri kaza. Ce haka nan ne. Amma yau Allah ya saka ka hannuna, yau zai maka abin da zai maka, domin Allah ya doki ci gabanka ya sa hannuna. Amma ka zo gabana. In ya zo kawai ya dibiya hannu kai yayi wani abu haka ya zungure sa, shi kaga shi ma ya yi tsalle ya je faɗi kamar wani abu ne ke turansa. In ya tashi she ya kama hanya. Wani wata ko shekara she kaga mutum da kansa ya komo, ya zo yana ba da testimony karya, ce ai ni ne shekara da ya wuce haka. She zo da bidiyon wannan mutum ya buga, she kowa ya gan kamar ai shi ne. Da kai mini da na koma ga abin da na samu, na zo zan baka kyauta haka ne. Wannan duka an yi ne saboda ni da kai, ana yi ne yanda za ana yakin zuciyarmu. She ka samu musulmi saboda bai jin irin wannan sakoyya na manzan Allah. Domin manzan Allah lokaci da ya hau Arafa na ƙarshe, haji na ƙarshe da aka basa suna Hajjatul Wada, akwai wani magana da manzan Allah ya yi da bai kamata wani musulmi ya bace ba. Ya ce, taraktukum ala nahjatil bayda, wai na bar ku kan hanya fari kas. Ya ce lailuha kanahariha, wai daren ma kamar rana ne domin ba dufu ciki. Ya ce la yazigu anha illa alhalik, ba wanda zai karkata ga barin wannan hanya face wanda ko dama mai hallaka ne. Wannan magana an gaya maka, ai maka shaidi, she ka je ka zamana ka ɗauki kanka ka ba dan wanka mutum ya kware ka, ya anshi kudinka. Je na magana na ce cikin malumansu suna rayuwan morewa da ke fita hankali. Ka gan shugabansu yan nasara, labari ya kan mini akwai wani ɗaya da ya ce shi yana mallakan motoci 700, ba motoci da ake aiki a kamai kuɗi ba, mota na shaƙatawa kawai. Wannan ba Allah da kansa ya ba mu labari ya ce la ya'kuluna amwalan nasa bil batil, wai wallahi kuɗaɗen mutane ne za su ci kuma kan banza, kan karya. In ji Allah ya ce ba ma a ci kudinka kawai ba, a barka kan tafalci mai kyau ba. Allah ce kalla, ya ce wa yasudduna an sabilillah, bayan haka kuma she a sare ku ga barin hanya na Allah wanda ya zama na tafalci ne madaidaiciya. In ji Allah ya ce amma wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, kagan ku musulmai ne ko su annan nan ne, duk wanda ke tara zinariya da azurfa yana tarawa bai sadaka da shi wala bai ba da zakka.
In ji Allah ya ce, wala yunfiquna fi sabilillah. Me shi ya iya ya tara zinariya da azurfa, bai fidda wani abu ya bayar na Allah. In ji Allah ya ce, fabashirhum bi azabin alim. Wai mu ba su bushara. Bushara ai asalinsa abin jin daɗi ake ba da bushara da shi, amma nan ba'a ne da izgili da Allah ke ma mutane da ke da wanga hali. In ji Allah ya ce a ba su bushara cewa akwai azaba mai tsananin zafi wanda take jiransu. To wanga azaba ne Allah ke son ya nuna muna ya za yi ta kiyama. Domin wani zai iya tambayawa, to Allah ce akwai azaba mai zafi, ya take? To ita ce nan Allah zai ba mu labarinta. Malami, Allah ce yauma.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ce yauma, wanga rana ita ce ranar tashin alkiyama, ranar da mutum bai da mataimaki shi Allah da kansa wanda ka sabe sa. Ranar da Allah zai ce ya ma'sharal jinni wal ins, ya ku taruwan mutum da aljanni, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ard, wanda zai iya fake ya gudu ya ɓoye ya shiga sararin sama ko ya shiga kasa, in ji Allah ce fanfuzu, kowa ya gudu. Lokacin kuwa Allah ya bar tsaro ta yi tsananin ƙarfi da mutum ba inda zai ɓoye. Akwai hadisi sahihi da Annabi Muhammad ya ce, bayan Allah ya tara dan Adam a faje ɗaya, shi a kawo aljanni kuma su kewaya ma mutum. Shi Allah ya sauko da mala'iku da ke sama na ɗaya, she su zo su killace ma mutum da aljanni sau uku. Bi ma'ana sun kewaye mutum da aljanni sau uku. She a sauko da mala'iku da ke sama na biyu kuma, su ma su zo su killace ma mala'iku da ke sama na kasa da mutum da aljanni, su ma su kewaya su sau uku. Haka kowane sama in mala'ika suka sauko, suna ɗara waɗanda ke kasan sau uku. Manzo Allah ya ce ƙarshen mala'iku da za su fito sama na bakwai, wai mala'iku ne baki tilin suke, kowane ɗayansu kuma na haza da manya-manyan kaho. Su ma haka za su zo su kewaya da mala'iku da ke sama na shida, da na sama na biyar, da sama na hudu, da sama na uku, da sama na biyu, da sama na ɗaya, da mutum da aljanni, she su ma su zo su nasu tsaro, za su killace musu uku. Wurin shi Allah ya ce ma mala'ika Jibril, lokacin ta ta isa, shi ma ya zo ya yi nasa, she shi ma ya zo da fikafikinsa haka, ya tare duk mala'ikun da aljanni da mutum haka cikin fikafikinsa haka. Shi Allah ya ce, ya ma'sharal jinni wal ins, in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ard fanfuzu. Ina za ka bi? Wanda za ka bi ƙarƙashin su ka gudu, Allah ya tunce muna, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya sauka da su cewa su yi tsaronka. Ina za ka bi? To wannan ranar Allah ke cewa yauma, wannan ranar, yuhma alaiha finnar. Yuhma alaiha, damirin ga yana komawa ne kan az-zahab wal fidda. Za tattara waɗannan kayan azurfa da zinariyanka wanda ka tara, ka ki ba da sadaka ciki ko ka ki fidda zakka cikinta, sai a tara shi wuri ɗaya. A shekaran jiya da muke jin tarihin Annabi Musa da shi Musa Samiri, da yanda ya bari Banu Isra'ila suka tara kayan zinariyansu, ya narkar da ita, ya madda shi ɗan shanu, ya zuga su suka fara bautansa. To, in ji Allah ce ranar tashin alkiyama idan aka karɓi zinariyanka da azurfanka, idan aka narke ba za maka abin bauta ba ne. In ji Allah ya ce, fatukwa biha jibahuhum. Wai za doki wannan zinariyanka da azurfa da ka tara duniya, Aka narke shi, aka madda shi dalma ɗaya, shi a sa cikin wuta ta yi jazir, shi a doki ana press, ana guga da shi huskanka ko huskansu. Wa junubuhum wa zuhuruhum, ana guga da shi gashi huskansu, ana gugawa da shi kuma daga bayansu. Ka samu mutum yana kuwa, lokaci da mutum ke kuwa yana nema a ji tausansa, kalma ɗaya ne zai ji da Allah zai gaya masa: "Hadha ma kanaztum", abin da kuka tara ma kanku ke ga lokaci da kuke duniya ba. Hadha ma kanaztum, abin da kuka tara ke ga. Kuka tara mini? Allah ce li anfusikum, makawunanku. Abinda kuka tara gashi nan, sakamakonta kenan. Shi Allah ce fadhuku, to ku dandani, ku shata, ku shata ma kuntum taknizun, abin da kuka kasance kuna tara. Ashe tara waɗansu ababa in baka fidda wajibi da ke kanta ba, karshe azaba ne zai kasance maka kiyama. Wannan sako yana zuwa ga duk musulmi da ke mu'amala da zinariya da azurfa, da in shekara ta kewayo bai fidda zakka kai, ya sani ranar tashin alkiyama za a tattara wa'annan arziki ne a madda shi abin azabansa. Mai tambaya zai tambaya: "Malam, to yaushe ne za a janye ma mutumin yi masa, inda musulmi ne, wani lokaci ne za a janye masa azaba da irin abin da ya tara?" She mu koma mu je mu tambaya annabi mu, Annabi Muhammad. Da manzon Allah ya ba mu labari, Allah kuma ya ba mu labari cikin Alkur'ani, ya ce: "Wa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allah wa rasulih." Idan wani gaddame gaddame ke tsakaninku batun Allah da manzon Allah, ku koma wurin Allah da manzon Allah. Za mu je mu tambayi manzon Allah, yaushe ne wannan mutum da ya tara arziki da bai ba da zakka, yaushe ne zai fito cikin jahannama? Manzon Allah na cewa: "Man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman la yakhludu fi an-nar." Wanda ya kasance yana da imani da Allah kwatankwacin zar'i ne cikin zuciyarsa, manzon Allah ce wanga mutum bai dawwama cikin wuta. Bi ma'ana wanda ke da wanga hali da ake masa wanga hali, bi ma'ana za mai ne gwargwadon irin yanda ya ci zarfi na ɗan wayensa talakawa da yanda ya taka rukuni na rukunoni na musulunci na zakka. Wannan ita ce azaba da mai shi zai shakata da shi kiyama. Allah muka yi roko, Allah ya kiyaye mu. In ji Allah ya ce me? Malam, mu je.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Bayin Allah, wannan aya sababin saukowanta shine gabanin zuwan manzon Allah, anna sun riki addini na Annabi Ibrahim, suka jujjuye ta, suka madde ta yanda suka madde ta, bi ma'ana suka sa gargajiyarsu ciki da bautan turarrakinsu da wasu halaye wanda zukatansu ne kawai suka nuna musu da shaiɗaninsu. Watannai da Allah ya shirya na 12 da Allah da kansa ne ya ba musulmai, anna sun juye shi. Sun juye Zulhijja da ya kama wata da ake bauta ake haji da shi, sun sake suna haji lokacin da suka gan dama. Watannai da Allah ya ba su alfarma ciki, watannai guda hudu, kafurci da son zuciya ya bar an sassake su. Wannan ba abin da ke da ban mamaki ba ne. Addini na manzan Allah da kanta, yanda manzan Allah ya zo da ita ya ba al'umma ya wuce ya bari. Kamar yanda Allah da kansa ya yadda da abin da manzan Allah ya ba mu, ya ba mu labari cikin Alkur'ani yana cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati."
Wa raditu lakum al-islam dina. Wanga magana da Allah ya gaya ma kowane mutum musulmi. Ka duba bayan rasuwan manzan Allah gaba ɗaya, tun ba bisa shi ba, mutane suka fara ƙoƙarin canja abin da manzan Allah ya aje. Akwai waɗanda suka ce su zakkan ba su bai. Akwai wanda suka ce tun da ba manzan Allah, to sallah ma an kare ta. Haka ne ya faru tun ba bisa manzan Allah ba. Shaida Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya saya sayin daki aka yake su, wanda suka mutu kan wannan akan kafurci, da wa'anda kuma aka madda su cikin addini. Bi ma'ana wannan addini sauki ne mutum ya yi samsi ya fita ciki idan baka saya da kyau ba. Akan haka muna kiran kowane mutum musulmi, duk banda musulunci da ka samu kanka ciki, kowane rana ka ta roƙon Allah, Allah ya tabbatar da dugadiganka kan wanga addini, har ka bar duniya lami lafiya. So da yawa ina kan ba da wani tarihi wani malami na, Allah muke roka ya masa gafara. Ya tashi da wa'azi da hamasa, yana zagin sauran bid'o'i da mutane ke aikatawa, domin dan sunna ne zanga-zanga. Amma wallahi gabanin ya mutu ya zama dan boka kuma ya zama dan bid'a. To haka ne Allah ke yi, yana yin haka ne saboda mabiyan maluma. Allah na haka ne saboda mabiyan maluma su sani kamar malami ma bai gagara wurin Allah ya bace ba. Domin sau da yawa mutum na kan iya yadda da dan wansa mutum ya ce, ai wannan malami duba, ku duba three pieces ɗinsa mana, ku duba rawaninsa, ya zai yiwu a ce wannan malami ya bata? To Allah na irin waɗannan ne saboda ya zama mu karatu. Ai in za a samu malami da ya gagara da bai da sara, ba malami da ya kai Iblis, Shaitan. Lokaci da Allah ya ba mu labari ya ce, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Ba wani mala'ika da iya gane kamar Allah ya nuna ma Annabi Adam abin da ya zo ya rinjaye su kai. Shaitan shi ya iya ya gane, ya ce, Allah ai kai ka nuna masa. To gashi nan da iliminsa ya zama sinanne walakantacce, musulmai na la'anansa, arna ma na la'anansa. Wannan karatu ne da Allah ke ce, wa nufassilul ayat. Yana bambare muna irin waɗanga ne saboda kaka doki yaddanka ka dagwara kan mutum ka ce, ai wannan malami ne, ya zai malami ya zarke ko ya bace? Wannan sauki ne. Akan haka yasa Allah bai aiko ma wani mutum wani malami ba. Mu duka an aiko muna ne da annabi mu, Annabi Muhammad. Amma yaddan mu da mutane, sai kaga yan Ahmadiyya su sun yadda ne kawai da Ahmad Gulam, abin da shi zai faɗi shine hadisin su. Zaka samu yan Tijjaniya, su ma Ibrahim Niass shine su ma hujjansu. Zaka samu yan Shi'a, su ma ga nasu. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowane irin taruwa duka kowa da nashi kuma yana fariya da nashi. Ila ran da za mu je ranar tashin kiyama, Allah ya je na tambaya, ai ban aiko maka Ahmad Gulam ba, ai ban aika maka wani ba, ga wanda na aika maka. To lokacin sai ka ga mutum da na sani ta shige sa. Wannan rana kuma da na sani ba ta da amfani. Wannan rana ayan ga za ta yi aiki, haihata haihata lima tu'adun. Abinda ake muku alkawali da shi na yafewa, abinda ake muku alkawali na aljanna, an rufe ta, ya kare. Akan haka bayin Allah, wannan shine abin da muke son mu duka mu gane ta kuma mu santa, saboda mu duka mu yi tafiya a fili a haske, saboda kar mu zama wani loma sauki ma wani ya doke mu ya hadi. Domin sau da yawa yunwa ko neman shuhura, neman suna yana ya bar malami ya bauɗe. Wannan ne mutane da dama ba su sani ba. Akan haka annan Makka sun madda watanni da Allah ya ba su alfarma, sun madda su watanni ne na wasanninsu, wanda suka gan dama, watan da suka gan dama sai a zabe sa a yi abin da aka gan dama ciki. Zan ba ku wani misali da muke rayuwa da shi yau. Ai musulmanmu wa'an suna maulidin Manzon Allah ko? Mutane na kyautata zato kaman Wata na Rabi'u Thani da yake da kwana 12 aka haifi manzon Allah, ranar Litinin ko? Amma mutane na maulidinsa ba wannan ma rana ba, ba ma cikin watan ma ba, ba ma ranar Litini ba. To irinsa ne muke son mu yi magana nan. Domin sau da yawa mutum in ka doki rigan bata ka sa, za ka zo ne ka bace ma ba ka lura kamar ka bata. Kuma mutum yana mai ƙarfi ma ya nuna maka inda ka bace da shi. Domin wanda duka ke celebrate ma birthday sa, wa in kana mun ce wannan ma ba addini ba ne. Masu yin wannan suna geji ne su yi sa wannan ranan. Amma mutane da suke celebrate birthday manzon Allah, yanzu abin ya wuce ranar haifuwansa. Ana zaben rana da wata da aka gan dama. To irinsa ke ga Allah ke gaya muna ce, inna iddata shuhuri inda Allah, wai lalle ka gan watannai na kidaya daga Muharram, Safar, Rabiu Awwal, Rabiu Sani, Jumada al-Awwal, Jumada Thani, Rajab, Shaban, Ramadan, Shawwal, Zulkada, Zulhijja, da muke kidayawa haka a gun Allah ne. In ji Allah ce 12 shahra, wai watanni ne ɗaya ɗaya guda 12. Allah ya ce fi kitabillah, wa a cikin Lauhul Mahfuz da Allah ya tun rubuta sa cewa wa'anga su ne watannai na, haka ne Allah na jera su. In ji Allah ce haka ne. Kai ne wa ka isa ka zo kana sassake su, kana haji wani lokaci da kai ka gan dama, kana azumi watan da ka gan dama? Bayin Allah, ko nan ma Ganan mu akwai waɗanda suke soma azumi cikin watan Shaban, muna da labarinsu. Kagan Shaban na da kwana 26 an soma azumi. Shaban na da kwana 28 an soma azumi. 29 mun ce ana shakka, ranar shakkan ma manzon Allah ya hana azumi ciki, amma akwai masu azumi, ko ba haka nan ba ne? To irinsa ne na Allah ke jan hankalinmu, ya ce a'a, shi Ramadana ne ya ce ai azumi ciki, domin manzon Allah ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi da ganin wannan wata, wa aftiru li ru'yatihi, ku karya kuma idan kun gan wata wanda ya zama na Shawwal. Haka ne ake yin sa kuma haka ne addini. Amma ka duba yanda shaitan yake iya ya bar mutum na azumi cikin wata da ba watan Ramadana ba, kuma yana kiyaye wannan cewa Ramadana ne. To in ji Allah ya ce, wanga kwanuka da ake kidaya su da yanda ake gera su, in ji Allah, wai shi ya rubuta yana nan a rataye cikin Lauhul Mahfuz. Ya ce tun me yawma khalaqa samawati wal ard, wai ya tun wannan kwanuka ne ya haje su a gere tun ran da ya halicci sama da kasa. Ashe waɗanga watanni ma sun girmi dan Adam. Ashe watannin ga da wanda suke da alfarma cikinsu, ashe sun girmi dan Adam. Ba manzan Allah ya zo da su a zamaninsa ba, ko ba zamanin manzan Allah ne Allah ya zo da shi ba. Ji Allah ya ce, tun ran da shi ya yi halittan sama da kasa, ya ce, minha arba'atu hurum, wa cikin waɗanga watanni 12 akwai watanni guda hudu da suke da alfarma: Rajab, Shaban, Ramadan da Zulkada. Wa waɗanda su ne watannai, ya ce, zalika dinul qayyim, wai wancanan watannai da suke da alfarma da gera su da Allah ya gera su tun Muharram har Zulhijja. In ji Allah ya ce, wa'anga su ne addinai wanda idan ka bi kai bautan haji cikinsa, cikin ka je haji kai sa cikin 8 Zulhijja. Wannan ka sani, ranar 8 Zulhijja idan ka bar gida ka doki ihrami ka je Mina, ka je ka kwanta Mina, washe gari rana 9 na Zulhijja she ka je Arafa. Ranar taran kana Arfa lokaci da rana ta fadi, she ka wuce ka zo Muzdalifa, ka zo ka kwanta wurin. Washe gari ka je kai jifa, ka koma ka je ka zauna Mina, ka je kai kwana 3 wurin ko kwana 2. To wanga kwanuka da kai sa cikin watan Zulhijja, in ji Allah ya ce, zalika dinul qayyim.
Wai wancanan su ne addini masu tsada, ba wanda ake yin su ko ta yaya. Wanga aya na ba mu fahimta cewa idan mutum na addini saboda wani malamin sa ya nuna masa, ko wani mala'ika ne ya zo gwada masa shi kade ko su kade, ko wani aljanni ne ya karantar da su, ko wani waliyi ne ya zo karantar da su wannan addini, wannan addini Allah na ce maka a'a, zalika dinul qayyim, wangan da shi Allah ya ba annabi mu Annabi Muhammad ita ce addini alqayyim wanda take da tsada. Sauran duka addini ne wanda ta zama na abin lalaci, Allah ka kiyaye mu da shi. Akan haka Allah ya ce fala tazlimu, fala tazlimu fihinna anfusakum, wai ka ku zalunci kanku ga barin wata da akwai alfarma ciki, ku je kuna wani bauta cikin wani wata da ba alfarma ciki, da Allah bai recommend wannan wata da wannan aiki da kuke ciki ba, kamar yadda kuke azumi cikin watan Shaban. In ji Allah ce a'a, in kai haka ka zalunci kanka ne, ba Allah ka zalunci ba. Domin gabanin ma a haife ka Allah shi na nan da sarautansa, kuma haka za ka wuce sarautan Allah na nan. Idan mun duba wani hadisin kudusi da manzon Allah yake ba mu labari da yadda Allah ke son mu gane yadda ikonsa yake, Allah na cewa ya ibn Adam, wa ya kai dan Adam, law kana awwalukum wa akhirakum, da ce farkon ku Annabi Adam da autanku wanda za a haife sa karshe a tashin duniya, wa insukum wa jinnukum, mutumin ku da aljanninku, yace mu je mu taru fili ɗaya, mu duka imanin mu ɗaya. In ji Allah ce wannan bai kara mashi sarautansa komai. Ashe abin da kuka yi makanmu ne. Yasa kaga nan Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, wa ka ku zalunci kanku a cikin waɗanga watanni da zaluncin kanku. Amma wannan wani ne ke iya fahimtar wan? Shi dai wanda Allah ya so shi, shi dai wanda Allah ya so shi. So da yawa wanda ba su fahimci akida na Allah ba, wannan suna kan tambaya, malam, ya Allah zai so wanga mutum ya batar da shi, she kiyama kuma ya saka shi takalla? Nan cikin Suratul Anfal mun ji Allah da kansa ya tambaya ma mu duka gabanin ma kakanninmu su zo, tun zamanin Annabi Adam. Lokaci da Allah da kansa ya lalaba kunkurun Annabi Adam haka, she ni da kai da kowan mutumin duniya duka muka zo cikin tafin hannun Allah. Allah ya tambaya, alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba? She mu duka muka ce eh Allah, haka nan ne, kai ne ubangijinku. Yanzu ta kaka za ka zo duniya ka zo ka butulce ma Allah? Ba mu mantuwa da hadisin manzan Allah da yake ce muna kullu waladun ko kullu mauludin yuladu ala fitra, wai kowane yaro da ake haifuwa ana haifuwan shi ne kan addini, amma iyayensa ne za su mada shi Tijjaniya ko Kadiriya ko Nakshibandiya ko Shaziliya ko Ahmadiyya ko Shi'a ko a mada shi Nasara ko a mada shi ba Yahudi. Domin inda ka fito wurin za ka saura, illa man rahimallah. Kadan ne za ka ga ya tashi ya ga iyayensa sun lankwashe shi, ce a ban lankwasa, ni zan miƙe kaɗan. In ji Allah ya ce fala tazlimu, fala tazlimu fihinna anfusakum, wa ka ku zalunci kanku cikin waɗanga watanni. Ka ku je kuna azumi cikin watan Shaban na watan Ramadan, ba yi haka. Ko ka je kana wani bauta cikin lokaci da bai isa ba. Jama'a, abinda nake son mu fahimci ne, abinda shari'a bai baka hanya ba, ko ya kai ta da yawa da wahala, Allah ba ya so. Alal misali, sallar asuba raka'a biyu ne kawai, she kai kace raka'a biyu ta maka sauki, kana son kai raka'a 20 ne ka ba Allah, ko kana son kai raka'a 100 ne ka ba Allah. In ka kare, Allah baya karba, domin ba abin da Allah ya neme ka da shi ba. Cikin tarihin ma a hana shan giya, irin wannan abu suka faru, Allah ya hana giya gaba ɗaya. Sahabi ne ya sha giya ya bugu ko yana maye, da ya ba da sallah ya kare shi, ya juya ya tambaye su, in ba ku gaji ban kara muku gyara? Nan shi Allah ya sauko da aya ya haramta giya baki ɗaya. Wani abin da ya sa muke zuwa da wannan misali, muna son mutum ya sani ba yawan wahalanka shine bauta ba.
Bauta shine abin da Allah ya saka maka ko abin da manzan Allah ya nuna maka abun Allah da shi ma ya yi maka kuma ya nuna ya ce ka yi sa. Wanga shine abin da kenan. Kamar yadda talakawa suka je da karansu wurin manzan Allah, suna ce, "Ya Rasulullah," ko "Ya Rasulullah, zahaba ahli duthur bil wujur," mawadata sun wuce da lada duka. Suka fara karanta ma manzan Allah, "Yusalluna kama nusalli," suna sallah kamar yadda muke yi, "wa yasumuna kama nasum," kuma suna azumin Ramadana da nafila kamar yadda muke yi, amma "wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim," suna sadaka da arzikin su, mu ba mu da wani. Akan haka dhahaba ahli duthur bil wujur, mawadata sun wuce da ladan duka. Wurin shi annabi mu, Annabi Muhammad, ya kira talakawan ya ce, "Ku zo in nuna muku abin da za ku samu lada da shi." Ya ce, "Idan an kare sallah, ku zauna ku yi subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, ku doki la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ku cika yi 100, kun samu ladan iri yadda su ma suka sadaka da arzikinsu." She talakawa da an sallama, ai mawadata ba su san amfani da ke ciki ba, she su fita masallaci. She talakawa na zaune suna yi. Mawadatan zamanin manzan Allah ba marowata ba ne, mutane da suke taimaka ma talakawa fitan hankali. Mu da kanmu mun sani manzan Allah ya ce, wai tahadu tahabu, wai ku ba da kyauta an so ku. Mawadatan suna ma talakawa alkhairi. Yasa wanga alkhairi da annabi ya ba su talakawan suka kasa boyewa, sai suka karantar da mawadatan kuma. Yanzu an kare sallah, talakawa na zaune, mawadata kuma na zaune, kowa na abin da annabi ya gaya ma wadanga. Cikin su talakawa shi suka kai shakawa ko kara wurin manzan Allah. Wai manzan Allah, mawadatan sun gane kuma wurin manzan Allah ce, "Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha." Wai arziki fifiko ne na Allah, yana ba wanda ya gan dama. Akan haka ku je ku dogara da haka, kowa ya kokarinsa, ba talaucin talaka ba ko ba arzikin mawadaci ba, wanda ya saya ma Allah da shi Allah yake. Don za ka ga mawadaci ranar tashin kiyama an daure sa za ka yi wuta. Haka za ka ga mawadaci kuma shi tun bai mutu ma ba, wadatansa ya bar ya samu aljanna, kamar Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Usman arzikinsa yasa yake cikin ashar mubashirina bil janna, domin shi ne tal wanda da arzikinsa shi ne wanda ya shirya mayaka na gazwatu Tabuk, ya sai takubba, ya haje dawakai da abinci da za ci da abin da za sha hal aje a zo. Bayan haka Sayyidina Usman, yunwa ta shigo ma Madina, ya je Sham ya yi sayayyan kaya, ya dore kan rakuma. Attajiran Madina da suka ji kaman Sayyidina Usman ya je na shigo da kaya, aka je aka sere sa bayan Madina, suka fara kasuwa da shi. Wani ce, "Mun kara maka 10%." She Usman ya ce, "Wani ya kara min 20% yana Madina." Ce to inda aka mun kara mu ma 30%. She Sayyidina Usman ya ce, "Wannan Madina yanzu nan ya min magana, wai shi ma ya kara 40%." She mawadatan ce, "Mun baka 50%." Ce akwai wani Madina ya bani 60%. Karshe she mawadatan suka ce, "A ba wani mawadaci da ke Madina da ya kai mu da yake kara maka wan." Ya ce, "Allah zati jalla wa ala, in kuka kara min, yana kara min wanda ya fi naku." Ya ɗauki wannan arzikin duka ya je saka hannun manzon Allah, aka raba ma talakawa free. To wannan mutum da wannan matsayinsa, za ka samu wani mutum dan banza, bai da wanda ya rena, yana zagi, yana la'ana, shi ne Sayyidina Usman, wanda ga shi nan manzon Allah na kunyansa da sauransu da sauran sahabai. Amma jama'a, kowane lokaci ina faɗi, ba mu duka musulmai za mu shiga aljanna ba, kalla. Ba mu duka musulmai za mu shiga wuta ba, kalla. Amma cikin akwai 'yan wuta cikin musulmai, akwai 'yan wuta kuma cikin anna, akwai 'yan aljanna cikin musulmai. Wanda ya ce, "Malam, ya zai yi haka?" Kar in je da ku nisa, ku bar mu je wurin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Dan Madina ne, Ansar ne. Mun ji yadda Allah ya yabi mutanen Madina, Ansar. Mun ji yadda Allah ya yabe su cikin Alkur'ani, ya ce, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa."
Wannan ya sauka ne kan mutumin Madina, mutanen Madina. Amma Abdullahi bin Ubay bin Salul, ranar rasuwansa manzan Allah da rigansa ne aka yi masa likafani. Manzan Allah ya bashi sallah. Wannan sura Tauba da muke karatunta, aya 80, mun zo mu kai wurin. Da manzan Allah ya bashi sallah, kar da ya ce assalamu alaikum, she malaika Jibril ta zo. Ya zo da wanga aya yana ce istaghfir lahu aw la tastaghfir lahu. I mai sallah ko ka kai mai sallah. In tastaghfir lahu 70 marra, ko ka masa sallah so 70, lan yaghfir Allah lahu. Ba musulmi ba ne, musulmi. Ba manzan Allah ya bashi sallah ba, manzan Allah. Ba da rigan manzan Allah kai mai likafani ba, rigan manzan Allah. Domin rigan manzan Allah akwai wani karama cikinta. Shi ma munafuki Abdullahi bin Ubay bin Salul yana da labari, amma dukkan gaba sai sun cece sa ba. Imana ba abin da zai cece mutum shi da ka saya da kyau. Akan haka Allah na gaya muna cewa wa fala tazlimu fihinna anfusakum, cikin bauta da kuke ma Allah, sawan cikin watannai da Allah ya ba mu ne, kar mu yi gusu da zaluncin kanmu ciki, domin komai kai kai no amfanin zai koma ma. Domin kiyama ba wanda Allah zai karbi ladansa ya kara ma kansa saboda sarautansa ya bunkasa sam. Kai ne zai maka amfani. Allah ka sa muna cikin wanda aljanna zai zama makomanmu. Na Allah na cewa wa qatilul mushrikina kaffa. Kaga annan ga watannai guda hudu masu alfarma da muka yi batunsu, Allah ya haramta yaki ciki tun da annan ga kuma suna da labari, amma sananin son zuciya da gusu suna kan fita ciki su yaki, su yaki musulmi. Musulmi kuma na zama yana gan wannan wata ba yaki ciki. Shi Allah ya ba mutum musulmi hanya, ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan. Wai manzan Allah, kai da mabiyanka musulmai, ku yaki masu bautan gumakai baki ɗaya, su dukansu. Kama yuqatilunakum kaffa, kamar yadda suke yakin ku baki ɗaya. Amma shi Allah ya ce wa'lamu, wai in kuna wannan yaki ku sani annallaha ma'al muttaqin, Allah na ba da nasara ne kan masu tsoronsa. Domin jiya mun ji labari cikin gazwatul Hunain, yaki da ta barke tsakanin musulmai da anna, da gari da ke kusa da Ta'if, a wannan bigiri da ake kiransa Hunain. Musulmai ga sunan da dimbin yawa, 12,000, amma da fariya da ganin kai kama a sun isa, suka shiga cikin yaki da wannan, suka manta da Allah. Wurin shi Allah ya manta da su, kawai aka fara musu kaca-kaca wurin. Saboda annabi mu annabi Muhammad, shi Allah ya juya da tafiyan, amma shi Allah ya gaya musu kamar, hey, ba yaki da fariya. Akan haka Allah na kuma tuna mani da kai, ya ce wa'lamu, mu sani, annallaha ma'al muttaqin, Allah kowane lokaci na tare da masu takawa ne. In kana da tsoron Allah, wallahi duniya baka wofinta ciki. In kana tsoron Allah, shine Allah zai madda kai waliyinsa. Ka ji irin hadisi da manzan Allah ya ce, wa in ji Allah wai a gaya muna cewa man ada li waliyan, wanda duka ya riki masoyina makiyinsa, in ji Allah ce fakad azantuhu bil harb, ni na barke yaki tsakanin ni da mishi. Wani ne waliyin Allah? Akwai wani hadisi da Aba Huraira ya ba mu labari. Wani ne wali? Ya ce waliyi shine wanda banda sallan farillu ya doki nafilfili ya madda su aikinsa. Nan ne Allah ke ce wanda ya nemi kusanta ga Allah da nafilfili, Allah kuma ya kusa da shi. Wayan ka kusa da shi da taki ɗaya haka, shi ya kusa da kai da zira'a, bi mana kamu hannu. Wayan ka kusanta da shi da tafiya da takama, shi ya zo maka da sauri-sauri. Wai in ka yi kokari da takawa, wai wallahi in ka ce ma Allah ya tashin alkiyama yau, Allah ya ji maka yi maka. Ashe waliyintaka ana samun sani da takawa. Gashi kuma Allah ya kuma ba mu bayani, ya ce wa'lamu, wa amma ku sani, annallaha ma'al muttaqin, wa kowane lokaci masu tsoron Allah da su Allah yake. Allah mu roƙe ka, Allah ka samu cikin masu tsoron Allah. Malam mu je.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما.